نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasi na 87 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Aljami'u Sahih, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Za mu tashi, muna da cikin Kitabul Adhan a waɗansu nusakh ɗin, babi na 124, babu ma ya ƙulu Imamu wa man khalfahu idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i. Babin da yake magana game da abin da liman zai faɗa da waɗanda suke bayan liman su ma abin da za su faɗa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', idan liman ya dago kai daga ruku'i. Yau muna dara 23 a watan biyar, hijira da shekara 1447, daidai da 13 a watan 11 a lissahi marar inganci na miladiyya, suka ce wai tana da shekara 2025. قال رحمه الله: حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده. أبو هريرة yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan ya ce sami'a Allahu liman hamida, Allah ya ji, ma'ana Allah ya karɓa ga duk wanda ya gode mishi. Qala, yakan ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Bayan wannan sai ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. In wannan sai nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗar duka biyu, ya ce sami Allahu liman hamida, sannan kuma ya ce rabbana wa lakal hamd. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama idza raka'a, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan har yayi ruku'i, wa idza rafa'a ra'sahu, haka idan ya dago kanshi daga sujada, yukabbiru, yana kabbara. Lokacin da ya ruku'i zai kabbara. Wa idza rafa'a ra'sahu, idan ya dago kanshi daga sujada ake nuhi anan, yukabbiru, yakan yi kabbara. Wa idza qama min as-sajdatayn, haka idan ya tashi daga sujada guda biyu, qala, yakan ce Allahu akbar, yakan yi kabbara. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya kulla babi abinda liman yake faɗa da wurin da suke bayan liman abinda za su faɗa. Sai ya gabatar da wannan hadisi wanda yake bayanin abinda liman yake faɗa. Bayan wannan sai ya kulla babi na gaba, wanda a cikin babin mai zuwa zai kawo abinda mamu yake faɗa. Sai ya zamanto babin nan hadisin da zai kawo a ciki ya ƙumshi amsar abinda mamu yake faɗa ta babin da ya ƙulla a baya, a lokaci ɗaya kuma da bayanin falalar abinda mamu ɗin yake faɗa. قال حدثنا آدم ابن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب محمد ابن عبد الرحمن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري، daga Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi rahmatullahi alai, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, wanda yana riwaya daga Abu Huraira kai tsaye wani lokaci kamar anan, wani lokaci kuma daga mahaifin shi, daga Abu Huraira. Ana ce mai Sa'id al-Maqburi saboda yana rayuwa dab da makabartar Baqi'a, sai aka jingina shi gare ta, al-Maqburi. Shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Babu fadli Allahumma rabbana lakal hamdu, babin da ke nuna cewa idan mutum ya dago daga ruku'i ya ce rabbana lakal hamd ko.
Allahumma rabbana wa lakal hamd ko Allahumma rabbana lakal hamdu yana da falala, akwai lada akan wannan. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده، ku da kuke sallah bayan liman, idan kuka ji liman ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu, ku ce Allahumma rabbana lakal hamd. Ku ce Allahumma rabbana lakal hamd. Muka ce hudin Allahumma rabbana lakal hamdu sura huɗu gare shi. Zaka ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, ko ka ce rabbana wa lakal hamd, ko ka ce rabbana lakal hamdu. Fa innahu, saboda yadda sha'anin yake, man wafaqa ta'minuhu qawlan, man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika, wanda maganar shi ta cewa Allahumma rabbana lakal hamdu ta dace da maganar mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta mai abin da ya wuce na zunuban shi. Wannan hadisin sai nuna cewa mamu zai ce sami Allahu liman hamida, mamu zai ce rabbana lakal hamdu idan limai ce sami Allahu liman hamida. Sannan kuma faɗar rabbana lakal hamdu din yana da falala ta musamman, shine idan maganar mutum ta dace da ta mala'iku, wato lokacin da kake cewa Allahumma rabbana lakal hamdu ya dace su ma da hamdalar mala'iku ga Allah, sai ya zamanto za a gafarta ma abin da ya wuce na zunubanka. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي المصري قال أخبرنا مالك، مالك بن أنس إمام دار الهجرة أبو عبد الله الأصبحي، عن سمي، دقى سمي مولى أبي بكر ابن عبد الرحمن بن الحارث، عن أبي صالح، دقى أبو صالح wanda shine Zakwanu As-Samman, ana ce mai Zakwan, Zakwan As-Samman ko kuma Az-Zayyatu, saboda yana saida mai, yana harkar business din mai. Ya je Kufa misali ya ɗauko ya ka garin Madina, ya ɗauka daga Madina misali ya kai Kufa. Ana Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr, shi kuma yana riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، أبو هريرة كيتشوا: لأقربن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce tabbas lalle sai na kusanto muku da irin yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake sallah. Ma'ana yana gaya mutane ne cewa zan rinka yi muku sallah, ina gwada muku siffar sallar Annabi alaihi salatu wassalam, in kusanto muku da yadda yake sallah. Fakana Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya kasance radiyallahu an ya qunutu fi rak'ati al-ukhra, yakan yi alqunutu a raka'a ta ƙarshe min salati dhuhri, a sallar azhar, wa salati al-isha'i, da kuma sallar isha'i, wa salati subhi, da kuma sallar asuba, ba'da ma yaqulu, bayan yana cewa sami Allahu liman hamida, fa yad'u, sai rinka addu'a, lil mu'minina, ga mu'minai, wa yal'anu al-kuffara, ya la'anci kahirai. Wannan hadisi a waɗansu nusakh ɗin haka Bukhari ya kashi kai tsaye bayan wancan hadisi. A waɗansu nusakh ɗin kuma akwai babun, an gane? A waɗansu nusakh ɗin ma babul qunuti, babin yin alqunutu a sallah, sai ya zamanto babin ya dace da abin da Bukhari ya kawo na hadisin Abu Huraira. In kuma ya zamanto babun babu tarjama, sai ya zamanto daga cikin ababen da babin yake nuhi, wato yana da alaka da babin da ya wuce. Babin da ya wuce kuma Bukhari ya tattauna a cikin shi fallalar gayin Allahumma rabbana wa lakal hamd. Sai zamanto wannan babin da ya biyo baya yana nuna cewa to in za a yi alkunutu, za a yi a raka'a ta ƙarshe bayan an gaya rabbana wa lakal hamdu ɗin nan, kamin a je ruku'i ake yin alkunutu. Haka wa salatul isha, da sallar isha'i, wa salatul subhi, da sallar asuba, ba'da ma yaqulu sami Allahu liman hamida, Bayan ya ce sami Allahu liman hamida, fa yaɗu lil mu'minina, ya addu'a ga mu'minai, wa yal'anu kuffar, ya la'anci kahirai. Wannan sai nuna cewa alqunutu ana yin ta asuba in ta kama za a yi ta, ana yin ta azhar in ta kama za a yi ta, ana yin ta a sallar isha'i, ana yin ta a magariba da dukkan sauran salloli guda biyar. Wannan shi ne abin da yake as-sahih. Ha, wannan shi ne abin da as-sahihu. Sannan alqunutu ana yin ta saboda ko dai ayi musulmai addu'a ko ayi addu'a kan kahirai. An gane? Shi yasa nan Abu Hurairah radiyallahu anhu in yayi sallah sai yayi addu'a, in yana alqunutu yayi mu'minai addu'a wanda ke ƙarfafa su da ba su taimako da nasara a gurin Allah. Sannan kuma ya la'anci kahirai. La'antar kafirai kuma, kamar yadda muka saba bayani, kana iya kiran masu laifi ka la'ance su, amma abin da aka hana shine ka kira mutum da sunan shi ka la'ance shi wanda ba Allah ya la'ance shi ba. Yanzu misali in ka kira Fir'auna ka ce la'anahu Allah, saboda tsinin Allah ta tabbata a kan shi. Ko misali ka kira Iblis ka ce la'anahu Allah, saboda wannan nassi ya la'ance shi. Amma mutanen da kake rayuwa da su a wannan zamanin naka, ko da ko kahiransu, bai halatta ka kira sunan mutum ka la'ance shi, saboda baka san ba zai yiwuwa zai iya musulunta. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana da kahirai suka yi ta'addanci, ta'addancin su yayi muni, yayi sallah wata ɗaya yana alƙunutu a kansu, ya rinka kiran sunan manyan su yana la'antar su. Allah sai ya saukar da aya tare da cewa kahiran sun yi ta'addanci, sun nuna da aiki, sun yi kisa, amma da annabi yake la'antar su alaihi salatu wassalam, Allah ya saukar da aya ya ce laysa laka min al-amri shay'un, baka da komai cikin lamarin nan. Ta'addanci sun yi, da in Allah ya ga dama zai karɓi tuban su in sun tuba, aw yu'azzibahu, ko in ya ga dama ya musu azaba, fa innahum zalimuna, dan su azzalumai ne, sun yi zalunci. Sai zaman to Allah ya hana annabi alaihi salatu wassalam ya rinka kiran su da sunayen su yana la'antar su. Ya ka ba da himu zai ce Allah ya la'anci kahirai, Allah ya la'anci barayi, Allah ya la'anci yan giya, ko abin da ya kama da wannan. Amma ka kira suna wane dan wane Allah ya la'ance shi, wannan baya halatta. قال حدثنا معاذ بن فضالة، معاذ بن فضالة البصري قال حدثنا هشام، هشام ابن أبي عبد الله الدستوائي. أنا ce mai Hisham الدستوائي saboda yana kasuwancin tuhon da ake kawa daga Dastawa. A asulin tuwa ne wanda ake kawa daga Dastawa, sai zamanto yana wannan harakar ta business ɗinsu da sayar da su, sai ake ce mai Hisham ad-Dastawai, Hisham ibn Abi Abdullah ad-Dastawai. An Yahya, daga Yahya Abu Nasr At-Ta'i, Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami, wanda tabi'i ne, ya ga Anas ibn Malik radiyallahu anhu a cikin harami yana sallah. An Abi Salama, daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu an, shi kuma yana mai kusan zoma mutane yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake sallah. Da haka sai ya zamanto wannan alqunutu din da yayi a sallar azhar da isha'i da asuba, to yana daga cikin abun da yake gwada wa mutane na kamanta sallar shi da Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبد الله ابن أبي الأسود قال حدثنا إسماعيل عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه أنه قال يكتشوا كان القنوت في المغرب والفجر. القنوت ta kasance wato a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ana yin ta fil maghrib, hatta a sallar magriba, wal fajr, hatta a sallar asuba. Ina alqunutu bata taƙaita ba da sallar asuba kadai, bal ma abinda mutane suke na alqunutu kullum a sallar asuba, wannan khilafus sunna ne, ya saba ma sunna. Akwai hadisin da yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam bai gushe ba yana alqunutu hatta faraqa ad-dunya, sai da ya rabu da duniya. To wannan hadisi din da'ifun jiddan, hadisi wanda bai inganta ba. Sannan in ya inganta, abinda ake nufi da alqunutu a ciki shine tulul qiyam, bai gushe ba yana tsawaitar da sallar asuba har sai da ya rabu da duniya alaihi salatu wassalam. Tunda lafazin alqunutu yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Alqunutu yana ɗaukar ma'anar shuru, wa qumu lillahi qanitina, ma'ana sakitin. Ha.
Saboda hadisin ayar asuri tana magana ne game da lokacin da sahabbai in suna sallah suna magana, aka saukar da aya fa umiru bis sukut, sai aka ce musu su rinka shiru a sallah, wato kar su rinka maganganu na abin da bai shahi sallar ba. Kaga na alqunut bi ma'ana as-sukut, haka yana zuwa da ma'anar tulul qiyam, haka yana iya zuwa da ma'anar addu'a da ake a cikin sallah da sauran ma'anonin da yake ɗauka. قال تحدثنا عبد الله بن أبي الأسود، عبد الله بن أبي الأسود سنش عبد الله بن حميد البصري. أبو الأسود ɗin kakan shi wanda ya shahara da ana jingina shi zuwa gare shi. Wannan kuma abu ne sananne a cikin magabata, za ka samu inda ana jingina su ga uwayensu mata, waɗansu ma ga kakanninsu maza. Wannan duk ba matsala bai. قال حدثنا إسماعيل، إسماعيل ابن أبي إسماعيل ابن إبراهيم، wato ibn Ulayya kenan, ya shahara da Ibn Ulayya wanda mahaifiyar shi ce. An Khalid al-Hazza, daga Khalid al-Hazza, an Abi Qilaba, daga Abu Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jarmi, an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Al-Qastallani ya ce ruwatu hadha al-hadith kulluhum basriyuna, ya ce marwayata wannan hadisi din dukkan su mutanen Basra ne. Ha, sannan kuma Abu Qilaba an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, da ya ce kana al-qunut fil maghrib, wato yana nufin kana fil ahd an-nabawi, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam kenan, sai zamanto marfu'un hukman. Yana daga cikin al-marfu'u hukman kamar yadda malaman mustalahul hadith suke faɗa. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نعيم ابن عبد الله المجمر عن علي ابن يحيى ابن خلاد الزرقي عن أبيه الرفاعة ابن رافع الزرقي أنه قال يشي كنا نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم. رفاعة بن رافع كيتشوا sun kasance kunna yawman, ya ce mun kasance a wata rana muna sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, wato a baya Annabi alaihi salatu wassalam. Falamma rafa'a ra'sahu min ar-rak'a, lokacin da ya dago kanshi daga ruku'i, qala, sai ce sami Allahu liman hamida. Qala rajulun, sai wani mutum daga cikin sahabbai wanda wasu malamai suka ce shi dai ne Rifa'atu bin Rafi' ne, sai ya ce rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Yace Allah kai kadai ke da cikakkar godiya, muna gode maka godiya mai tarin yawa, kyaukyawa, mai albarka ce. Falamman sarafa, lokacin da aka yi da sallah, wato lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya sallame ya yi da sallah, kala sai yake cewa manil mutakallim, wane ne wanda ya maganan nan muna sallah ya ce rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi? Kala sai wanda ya magana ya ce ana, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ni ne. Kala ya ce to ra'aitu bid'atan wa 30 malakan, ya ce na ga mala'ika 30 da wani abu, yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwalu, suna gaugawa rigai-rigai wa zai fara rubuta ta daga cikinsu. Wannan sai nuna cewa in mutum ya taso daga ruku'i, bayan ya ce sami Allahu liman hamida, ya ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, yana da falala. Da kan zo kana sallah ka daina gaugawa, kamar yadda kake gani irin wannan gaugawar wani lokaci ko dai mutum yana sallah shi kadai ko kuma yana bayan liman, saboda wanda an ce sami Allahu liman hamida an taso, shi yana ɗagowa ne don ya sha tuhon shi, da haka bai da lokacin jiran liman. In liman ya tsaya cewa rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, shi ya kai kasa saboda sarkin gaugawa ne. To kaga gudun mai rigar liman a sallah asali ba ya da sallah. Rigar liman a sallah yana sa ya zama mutum baya da sallah. Kai haƙuri ka daina gaugawa. In ka sallame daga sallan ma ƙarshen ta ba wani wuri ne zaka yi, kuma in ma wani wuri zaka je to lokacin ibada ai na ibada ne, wurin ya haƙura har a gama ibada. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة، عبد الله بن مسلمة ابن قعنب القعنبي، ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Imam Malik. An Malikin, daga Malik ibn Anas Abu Abdullah al-Asbahi, Imamu Darul Hijra, ɗaya daga cikin fuqaha'ul muhaddisi. Su al-Imamu Malik, in aka zo ana maganar malaman fiqh, su ne a sama, saboda su siffa biyu suka hada, sun hada hadisi da fiqh. Ba 'yan fiqh zalla ba ne marar dalili da hujja, ba kuma 'yan hadisi zalla ne da gundarin hadisin suka hardace ba san ma'anar shi ba. Daga Imam Malik ya hada tsakanin biyu, bainal fiqhi wal hadith, kamar irin su Sufyan ibn Uyayna ne, ga fiqhu ga hadisi, irin su al-Auza'i, Abdurrahman ibn Amr, Abu Amr al-Auza'i, faqih muhaddith, kamar irin su al-Imam Ahmad, faqih muhaddith, irin su Ishaq ibn Rahuya. An fahimta? Ba lahi ba ne mutum ya zamanto ya kware a wani fanni, sauran fannunuka bai san su ba, laihi ba ne. Amma dai wanda ya hada sama da ɗaya yana da falala akan wanda bai hada sama da ɗaya ba. Misali, za ka samu malaman da ilmul jarh wa ta'dil kawai ya sha musu kai, kuma a can zaka isko maganganu su, a can suke baje koli, sun shahara da wannan, irin su Yahya ibn Ma'in, irin su Ali ibn Abdullah al-Madini, wanda su abin da suke ƙoƙari shine tace hadisan, waye ake karɓan hadisin shi, waye ba a karɓan hadisin shi, dan kada a shigar da wata magana a cikin maganganun Annabi alaihi salatu wasallam da ba ta shi ba, dan kada a jingina mai wata magana da ba ta shi ba, a can rayuwarsu ta kare. Zaga wannan abun yabo ne, ba a kushe su da wannan ce to don me yasa ban zama malaman fiqhu, malaman tafsiri? A'a, shi kuma malamin tafsirin da bai zama malamin hadisi, shi bai hana shi zama malamin hadisi. An fahimta? Da haka wato gonar musulunci tana da faɗi, kuma kuskure ne mutum ka zaɓi wani fanni ya zama to duk wanda ba masu shi ba kana aibata su. Kamar da kake samu waɗansu jahilai, in mutum ya shagaltu da fiqhu sai ɗauki cewa malaman tafsiri kamar waɗansu ne marasa ƙoƙari, ko kuma ya ɗauki ilimin hadisi ya ɗauka cewa malaman tafsiri waɗansu marasa haƙuri ne, ko ya ɗauki fiqhu ya rinka rena malaman hadisi. Tayyib, in ka san me ma'anar fiqhu, ka san da cewa babban ginshikin fiqhu in aka cire Qur'ani da biyu shine hadisi. To ka karya ginshikin ka guda, kai da kanka ina ka samu kanka kenan? Sannan su wanda suke ƙoƙarin tace ma da bayanin inganci, ai ba ƙaramin ƙoƙari suka yi maka ba. Misali yanzu Yahya ibn Ma'in, abin da suke cewa lokacin da baban shi ya rasu, gado da ya bar mai dirhami 1,150,000, dirhami 1,150,000. Dirhami a zamaninmu yanzu, in kana so kwatanta shi da misali azurfa, zai baka kusan gram 3 na azurfa. To gram 3 na azurfa, kuɗinsu za su kama wajajen 2910 faran ina ganin suke. To buga su so 1,150,000, a zamaninmu za su kai wajen miliyar 3 da wani abu, in ba mu kuskure a lisayin ba, za su kai wajajen haka. Amma duk a cikin neman ilimin hadisi da ƙari, har ta kai inda bai takalmin sawa. In kai ne ba ɗan duniya za ka zama ba, sai hawan manyan motoci. Kuma aikin shi ne rinka bibiyar garuruwa, ya ji hadisi so ɗaya ba zai gamsar da shi ba, sai ya ji gurin wane, ya ji gurin wane, ya ji gurin wane. Sai ka isko misali yanzu Hammad ibn Salama, ya ji ɗaliban Hammad ibn Salama suna riwayar littafin Hammad ibn Salama, ya ji daga mutum 17. Bayan wannan kuma sai ya balaguro don ya je ya jiyo na 18, saboda daga nan yake iya gane ina ne malamin ne ya kuskure, ina ne cikin ɗaliban shi wane ne ya kuskure. In ɗalibi 10 sun rawaito abu guda, tara sun ce kaza, guda ya saba musu, ma'ana shi ne ya kuskure. A haka ka samu aka tsare maka sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Su Imam Bukhari suka yi ta yawo shekaru aru aru, mutum ya shiga Misra, ya shiga Suriya wato Dimashq, ya gangara ya je Makka, ya je Madina, ya yi ta yawo a Iraki, garin Basra, garin Kufa, da a haɗa ma hadisai. Amma ka isko wani yau saboda bai da maudu'in da zai tattaunawa, shi ne sukar waɗannan malaman hadisi. A ganin me suka yi? Alhali ina harda ne, Ƙur'ani ya yi sauƙin harda sama da hadisi, saboda shi Ƙur'ani daga cikin baiwar da Allah ya yi maka shine yassare shi ta yadda kowa zai iya harda. Walaqad yassarna alqur'ana Lizikri, gwada har da shahi ɗaya na hadisi da har da shahi ɗaya na Qur'ani, ga wanda kai gogawar da ha an fahimta kenan. Kowane ilimi na musulunci ka san matsayin shi, kar ka rena shi. Har a ɗalibai a jami'a muna ganin wannan. In ka zo jami'a sai ka ga ɗan luga yana nera ɗan shari'a, ɗan shari'a na rena ɗan luga. A tsakanin 'yan shari'a, ɗan kulliyatu shari'a yana ne haka reri irin wannan. Wannan ɗan usulul fiqhi na rena ɗan usulul din, ɗan usulul din yana rena ɗan kulliyatu da'wa, ɗan kulliyatu da'wa yana rena ɗan kulliyatu. Me wannan? Me fa'idar haka? Ba da haka ake taimakawa musulunci ba. Kowa ya kama inda ya kama, ka noma ya noma, sai a haɗu a tura motar musuluncin da ya gaba. An Nu'aym, daga Nu'aym ibn Abdullah al-Mujmir. Nu'aym ibn Abdullah al-Mujmir shine Abu Abdullah al-Madani. Ana ce mai al-Mujmir saboda ya shahara da saka turare a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Yakan je ya ɗebo wuta ya hasa turare a masallaci dan masallaci Annabi alaihi salatu wassalam ya kamshi. Daga sai ake ce mai Nu'aym al-Mujmir. Yana ɗaya daga cikin ɗaliban Abu Huraira. Yace shekar Imam Malik yake cewa naji Nu'aym al-Mujmir yana cewa jalastu Aba Huraira ta 20 sana. Yace ya makalkale ma Abu Huraira, yana ɗaukar ilimi a gurin tsawon shekara 20. Ana Ali ibn Yahya ibn Khallad az-Zuraqi, daga Ali ibn Yahya dan Khallad az-Zuraqi al-Ansari al-Madani. An abi, daga baban shi Yahya ibn Khallad kenan. Wannan ana rawaitowa cewa Annabi alaihi salatu wasallam mai tahniki. Tahniki shine misali a tauna da biro a zuba a bakin mutum bayan haihe shi. Ana rawaitowa fi hadisin mursal cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya mai tahniki. An Rifa'a ibn Rafi', daga Rifa'atu ibn Rafi' az-Zuraqi radiyallahu anhu, shi kuma yana riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam. A cikin wannan hadisi akwai riwayatul akabir an al-asaghir, saboda Nu'aym shi ke riwaya daga Ali ibn Yahya, daga Ali ibn Yahya, wannan Nu'aym akbar min Ali ibn Yahya. Kaga sai zamanto akwai riwayatul akabiri an al-asaghir. Sannan kuma isnadi ne madani, ha wa in kana Abdullahi ibn Maslama asalin shi ba madaniyun bane, lakin tun da ya zo na garin Madina yunsabu ilaiha. Babu litmi, babu alitma'nina, ha at-tamanina ke gurin ku, at-tumanina. Wannan riwaya al-Kushmihani kenan. Bab at-tumanina hina yarfa'u ra'sahu min ar-ruku'. Ɗaya nuskar kuma itma'nina fi ruku'i, a mutum ya samu natsuwa bayan ya ɗago daga ruku'i. Muna da al-i'tidal da at-tamanina. Al-i'tidal shine misali in ka taso daga ruku'i ka tsaya ka kahu da kyau, ka daidaitu, ko wani kashi ya koma gurin shi, wannan i'tidali kenan. At-tamanina kuma bayan daidaituwar ka natsu kamin ka sunkuya zuwa sujada. Wani mutum ya dago daga ruku'i ya tsaya ya samu natsuwa kenan. Qala Abu Humayd, Abu Humayd As-Sa'idi radiyallahu anhu yake cewa rafa'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, Nabi alaihi salatu wassalam da ya taso daga ruku'i ya dago, wastawa, sannan kuma sai da ya tsaya ya daidaita, hatta ya'uda kullu faqarin makana, har sai ko da wata malankwasa ko wace gaba sai da ta koma a gurinta. To kaga in ya zama ko wace gaba ta koma a gurinta, sai ya zama an samu ne at-tamanina. Ha ayin.
قال أبو هريرة: رفع النبي صلى الله عليه وسلم واستوى جالسا حتى يعود كل فقار مكانه.
Jalisan. Yace fi riwayati Karima wastawa jalisan. In banda jalisan ɗin nan ya ka cire jalisan ɗin, ha me ake cewa riwaya din ta hida cewa da babi din. Ha rafa annabi sallallahu alaihi wasallam wastawa hatta ya'uda kullu faqarin makanahu, sai zaman to babu tamanina hina yarfa rasahu min ar-ruku, an samu mutabaqa. Amma an ƙara wastawa jalisan ɗin nan fala mutabaqata hina idin. Nan Qastallani yace lakin al-mahfuza suqutuha, wanda aka hardace daidai shi da riwayar babu shi. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن ثابت أنه قال كان أنس ينعت لنا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك yake cewa Wato Thabit yake cewa, Thabit ibn Aslam al-Bunani, ɗaya daga cikin ɗaliban Anas ibn Malik, yace Anas ya kasance yana siffanta muna, shine yana atu, annatu shine alwasfu, as-sifa, yana siffanta muna sallar Annabi alaihi salatu wassalam. Fa kana yusalli, sai kasance yana sallah. Fa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', idan ya dago kanshi daga ruku'i, qama, yakan tsaya ya kahu ya tsayu, hatta na qula qad nasiya, yakan jima a tsaye har ma mukan ce ko ya manta ne, ma'ana ko ya manta yana ga sake maimaita karatun Fatiha, ya azaba yi ruku'i bane ta kwana. To kaga wannan ya nuna cewa ana tsaya a daidaito, a samu nutsuwa kamin a koma, kamin a je a yi sujada. قال حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد هشام ابن عبد الملك الطيالسي، قال حدثنا شعبة، شعبة ابن الحجاج الواسطي، شعبة الخير أبو بسطام، عن ثابت، ثابت ابن أسلم البناني. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابن أبي ليلى عن البراء رضي الله عنه أنه قال: كان ركوع النبي صلى الله عليه وسلم، ركوع النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنشي، وسجوده da sujadar shi haka, wa idza rafa'a min ar-ruku', da tsayuwar da yake in ya dago da ruku'i, wa bayna sajdatayn, da zaman da yake tsakanin sujada guda biyu, qariban min as-sawa, suna kusan daidai wa daida. Wa idza rafa'a min ar-ruku' shine mahallu shafi kenan, ba kai tsaye yake hucewa ba, yakan tsaya ya natsu alaihi salatu wassalam bayan ya ainihin daidaita. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك الطيالسي قال حدثنا شعبة ابن الحجاج الواسطي عن ابن أبي ليلى، دقى محمد ابن عبد الرحمن بن أبي ليلى، عن الحكم، نعم، عن الحكم، دقى الحكم ابن عتيبة الكندي، عن ابن أبي ليلى، دقى ابن أبي ليلى محمد ابن عبد الرحمن ابن أبي ليلى، wanda ɗaya ne daga cikin malamai fuqaha, ya gabata gare mu a darasin da ya wuce, wanda ake cewa kwatankwacin irin su Abu Hanifa ne a ilimin fiqh. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة أنه قال، يتي كان مالك بن الحويرث، يتي كان مالك بن الحويرث، مالك بن الحويرث ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, ya kasance yuri na, yana nuna muna kaifa kana salatu nabi sallallahu alaihi wasallam, yadda sallar Annabi ta kasance alaihi salatu wassalam. In ba ku manta ba, Malik ibn al-Huwairith su ne suka je gurin Annabi alaihi salatu wassalam kusan su 20 ɗin nan, suka je suka yi kwanaki, ko kuma matasa madaidaita suka je suka yi ko kwana 20 ne a gurin shi. Sannan da ya ga sun yi kewar mutanen gida, sai ya ce su koma gida. To sai ya zamanto tunda yanzu ya yi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, ya yi wajen kwana 20 tare da shi, ya fahimci yadda yake sallah kenan alaihi salatu wassalam. To shine bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, yana da cikin sahabban da ke koya mutane sallah. Shine Abu Qilaba yake cewa ya gwada musu yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake sallah, wa zaka fi ghairi waqti salatin, kuma ba a lokacin sallah bane, ma'ana kamar irin darussa haka ko wa'azi haka, sai ya tara mutane ya ce ku zo mu gwada muku yadda Annabi yake sallah alaihi salatu wassalam. Faqama, a cikin sallar sai ya tsayu, fa amkana alqiyama, ya tabbatar da tsayuwa, wato ya tsaya ya tabbatu da kyau. Sun bayan wannan raka'a yayi ruku'i, fa amkana ruku'a, ya tabbatu da kyau a cikin ruku'i sai da ya samu natsuwa. Thumma rafa rasahu, sannan ya dago kan shi, fantasaba ko fansabba, wanne ne a gurin ku? Ha? Tayyib, ya yi kyau, ku saurare ni kawai yanzu. Akwai fansabba, fansabba hunayyatan, akwai masu wannan nuska. A waɗansu nusakh ɗin, riwaya ta Kushmihani, fa'ansata. Ha? A riwayar Ismaili, a walil Ismaili, a riwayar ta Ismaili kenan, fantasaba qa'iman. Fantasaba ɗin nan ta hi dacewa dukansu. Fantasaba qa'iman shine ya karu a tsaye bayan ya taso daga ruku'i. In muka ce fansabba qa'iman, a asulin al-insibab shine zuba. To sai zaman to nan me ake yi? Ha? Kamar kinaya ce yake ta Ya koma ya tsayi ya kahu da kyau. Amma fa ansata sai ya zama to yayi shiru kenan. Shine bambancin. Hunayya wani ɗan ƙaramin lokaci, hunayya shi ne ɗan lokaci qalilan. Ha? Fa ansaba ko fansabba ne? Bai ga tana ita ma fa ansaba, ita ma akwai ta. Fa ansaba, fansabba, fa ansata, ha, fantasaba qa'iman, ya kahu a tsaye, wa hiya aula. Qala, ya ce fa salla bina salata shaykhina hadha. Yace a taƙaice dai Malik ibn al-Huwairis ya musu sallah ne irin sallar wannan dattijon nasu. Ya nuna wani dattijo. Wane dattijon? Yace hadha, wannan dattijon, Abi Buraid, wanda shine baban Buraid. Wa kenan? Amru ibn Salima, ɗaya daga cikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, matashi ne daga cikin sahabbai wanda ya zan limamin garin su shekara 7. An gane, kamar da muka ba labarin shi cewa garin su kan hanyar Madina yake. In mutane suka zo suka huce suka je Madina gurin Annabi alaihi salatu wassalam, in suka dawo sai ya tare su, in kuka jiyo na karatu. Yana yaro ƙarami, ya kana shaghufan bil ilm, wato yana sha'awar ilimi sosai. Haka in mutanen garin suka zo suka dawo, sai ana bika mai ayoyi da surori, sai aka wayi gari ya yi kowa har da. Wata rana mutanen garin suka zo gurin Annabi alaihi salatu wasalam suka koma, sai ya ce in kun koma gida ku naɗa liman, amma ya zamanto wanda ya kowa iya karatu. Aka bincika, yaro ya yi kowa karatu. Aka ce to shikenan, umarni Annabi ne alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya karatu, kun kai da kai karatu, suka ce ka zama liman. Aka samu sabuwar riga aka bashi, yasa yana ta kwambo, yaro ya samu sabon tufa. Yana yaro ƙarami haka ya ta limanci har ya tsufa, radiyallahu anhu. Yace wa kana Abu Buraid, ya kasance idza rafa'a rasahu min as-sajdati al-akhirah, idan ya dago kanshi daga sujada ta ƙarshe, istawa qa'idan. Wato idan ya zo raka'a, in ya dago kai daga sujada ta biyu ake nufi, ita ce as-sajdatul akhirah, wato as-sajda al-akhirah min ar-raka'a, istawa qa'idan, sai ya koma ya zauna ya daidaitu, thumma nahaba, sannan sai ya tashi. Yayi mai kenan? Jilsatu al-istiraha kenan. Eh. قال حدثنا سليمان بن حرب الواشحي قال حدثنا حماد بن زيد، حماد بن زيد بن درهم، عن أيوب، أيوب بن أبي تميمة السختياني، عن أبي قلابة، daga Abu Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jarmi, shi kuma yana riwaya daga Malik ibn al-Huwairith. Bab yahwi bit takbir hina yasjud, babin da ke nuna cewa mutum yana sunkuyawa, yana gangarawa ya tahi sujada bit takbir da yin kabbara. Wa qala Nafi'un, Nafi'u yake cewa kana Ibn Umara, Abdullahi Ibn Umar ya kasance yada'u yadayhi, in zai je sujada yana fara aje hannayen shi qabla rukbatayhi, kamin guwanshi su kai ƙasa. Wannan yana daga cikin matsalolin da za ga mutane na yawan tambaya kuma ana yawan saɓani akai. Eh, saɓanin ba matsala ba ne, malamai karan kansu ne ke da saɓani akai. Amma magana mafi inganci ta ɓangaren huskar dalili shine in mutum zai je sujada, hannayen shi guda biyu suke rige kai ƙasa, sannan guwan shi. Galibin malaman da suka tai kan cewa kan guwai ake fara tahiya sun yi itimadi ne kan bahasin Ibn Qayyim, wanda sahihiyar magana shine ana fara kai hannaye ne kamin guwai. Kuma wannan shine abin da ya tabbata a sunna daga Annabi alaihi salatu wassalam ala sahihi was sawab. Sannan kuma wannan shine abin da Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ma yake akan shi. Shine abin da Nafi'u yake gayi a nan. قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام وأبو سلمة بن عبد الرحمن. Waɗannan mutanen guda biyu, kilahuma, dukkansu su biyu suna riwaya anna Aba Huraira, cewa Abu Huraira ta kana yukabbiru fi kulli salatin min al-maktubati wa ghayriha, ya kasance yana kabbara a cikin kowace sallah, sallah ta farilla ce ko kuma wadda ba ta farilla ba, fi Ramadana, a cikin Ramadana, wa ghairiha, da ma abin da ba Ramadana ba. Fa yukabbiru, sai ya kabbara, hina yaqumu, lokacin da yake tsayuwa, Thumma, sannan yukabbiru, ya kabbara, hina yarka'u, lokacin da yake ruku'i. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce in zai taso, sami Allahu liman hamida. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce rabbana wa lakal hamdu qabla an yasjuda, kamin ya je sujada. Thumma, sannan yaqulu, sai ya ce Allahu akbar hina yahwi sajidan, lokacin da yake sunkuyawa yana tahiyya sujada. A wanda wannan shine mahallu shahid din ababi ne. Thumma yaqulu, sannan sai thumma yukabbiru, sannan ya kabbara, hina yarfa'u rasahu min as-sujud, lokacin da ya dago daga sujada. Thumma yukabbiru, sannan ya sake kabbara, hina yasjud, lokacin da yake zuwa sujada. Thumma yukabbiru, sannan ya kabbara, hina yarfa'u ra'sahu min as-sujud, lokacin da ya dago kai daga sujada ta biyu. Thumma yukabbiru, sannan yakan yi kabbara, hina yaqumu min al-julusi fil ithnatayn, lokacin da yake tasowa daga zama bayan yayi raka'a biyu, zaman tahiya na farko idan sallar na da tahiya biyu kenan. Wa yaf'alu dhalika fi kulli raka'atin, haka yake yi kuma a cikin kowace raka'a kamar da ya a haka, hatta yafruga min as-sala, har sai ya yi da sallah. Thumma yaqulu, sannan ya ce, hina yansarifu, lokacin da ya juyo yi da sallah, sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da Allah da raina yake a hannun shi, inni la aqrabukum shabahan bi salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ne sallata ta hikama, ni ne na hikamantar da sallata da sallar annabi alaihi salatu wasallam sama da ku. In kanat hadhihi la salatuhu hatta faraqa ad-dunya. Yace kun ga da nake muku sallar nan, haka dai sallar annabi take alaihi salatu wassalam hatta faraqa ad-dunya, har sai da ya rabu da duniya. Tayyib, a yau wa zai iya sallah ce haka sallar annabi take alaihi salatu wassalam? Sai wanda ya karanta sunnar shi. Sheikh Muhammad Nasiruddin ya rubuta littafi sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha. Saboda a cikin addinin annabi alaihi salatu wassalam ba abin da ya buya, komai sahabbai sun rawaito ko malamai sun rubuce kuma sun karantar, ya rage kayi karatu ko baka yi ba. Shi da amsa, shi da tambayar. Kala, haka su biyu din da suka sake cewa, wato Abdurrahman, Abubakar bin Abdurrahman da Abu Salama, ha da isnadin da ya gabata, suka sake cewa wa qala Abu Huraira, Abu Huraira yana cewa wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nabi alaihi salatu wasallam ya kasance hina yarfa'u ra'sahu, lokacin da yake dago kanshi daga ruku'i, ya kula yana cewa sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, yad'u li rijalin, yana addu'a li rijalin, ga waɗansu mutane, fa yusammihim bi asma'ihim, sai kaje yana kiransu da sunayensu. Fa yaqulu, sai ce Allahumma anjil Walid ibn al-Walid wa Salamah ibn Hisham wa Ayyash ibn Abi Rabi'a wal mustad'afin min al-mu'minin. Sai ce ya Allah ka kuɓutar da al-Walid ibn al-Walid da kuma Salama ibn Hisham da Ayyash ibn Abi Rabi'a wal mustad'afin min al-muslimin, da masu rauni daga cikin musulmai. Shine ma'anar me yad'u lirijali. A larabci sai kai taka tsantsan, akwai da'a lahu da da'a alaihi, ba guda ba ne. Da'a lahu yayi mai addu'a mai kyau, ya roƙan mai Allah, shine da'a lirijalin minal muslimin. Amma in kace da'a alaihi, yayi bakar addu'a akan shi kenan. Yakan ce Allahumma ya Allah ushdud wat'ataka ala Mudar, ya ce ya Allah ka tsanantar da kamunka da uƙubarka akan kahiran Mudar, waja'alha, ya Allah ka sanya su, wato waja'alha alaihim sinina kasini Yusuf, Allah ka jarrabe su da hori irin yadda ka jarrabi mutanen annabi Yusuf a tsawon waɗansu shekaru da hori, wato tsawon shekara 7 kenan. Yadda kai ma mutanen annabi Yusuf su ma ka jarrabe su da wannan. Wa ahlul mashriqi yawma idhin min mudarin mukhalifuna lahu. A lokacin da yake addu'a akan Mudar a wannan lokacin, mutanen gabas na Mudar a wannan lokacin mukhalifuna lahu, suna saba ma annabi alaihi salatu wassalam, wato ba su musulunta ba a lokacin, ba musulmai ba ne, shi yasa ya addu'a akan su. قال حدثنا أبو الوليد الحكم بن نافع قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن ابن شهاب محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن عبد الله ابن عبد الله، واتو محمد ابن مسلم ابن عبيد الله ابن عبد الله ابن شهاب الزهري.
قال أخبرني أبو بكر ابن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام، wannan ɗaya daga cikin alfuqaha sab'a, wa Abu Salama ibn Abdurrahman, da kuma Abu Salama ibn Abdurrahman, shi ma ɗaya daga cikin alfuqaha sab'a, ala ihda al-aqwal, suna riwaya su biyu daga Abu Hurairah ta radiyallahu anhu. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان غير مرة عن الزهري أنه قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول، yace naji Anas ibn Malik yana cewa saqata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an farasi. Yace wadara annabi yana kan abun hawa alaihi salatu wassalam sai ya hwado. Wa rubbama qala Sufyan min farasi, wani lokaci yace min faras, wani lokaci yace an faras, ya hwado daga doki. Fa juhisha shuqquhu al-ayman, juhisha shine khudisha, wato gehen shi na dama sai ya gwalje. Fadakhalna alaihi na'udu, yace sai muka shiga gurin shi muna duba shi. Fa hadarat as-salatu, sai lokacin sallah yayi. Fa salla bina qa'idan, sai muna sallah yana zaune. Wa qa'adna, mu muka zauna. Wa qala Sufyanu marratan, wani lokaci Sufyan da ya bada hadisin cewa yi sallaina qu'udan, mun zauna a zaune, wato su Anas kenan. Yace falamma qada as-salata, lokacin da ida sallah, qala, yace inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bih, an sanya liman ne da ai koyi da shi. Fa idza kabbara, in yayi kabbara, fa kabbiru, sannan kuma ku yi kabbara. Wanda alfa'u tufidu ta'qib, wato kukan yi kabbara ne bayan tashi, ba tare da shi ba, ba kamin shi ba. Wa idza raka'a, in yayi ruku'i, farka'u, ku yi ruku'i. Wa idza rafa'a, idan ya dago, farfa'u, kuma ku dago. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, in har yace sami'a Allahu liman hamida, fa qulu, ku ce rabbana wa lakal hamd. Wa idza sajada, in yayi sujada, fasjudu, a lokacin ku yi sujada. Kaza jaa bihi Ma'mar, haka Ma'mar ya zo da shi. Ha, a nuskar ka akwai qala Sufyan? Qala Sufyan, wato Sufyan, wato Ibnu Uyayna yace kaza jaa bihi. Ko me wajen ku? A ina zuwa. Qala Sufyan, yace qala Sufyan, wato Sufyan sai yace ma Ali ibn Abdullah al-Madini, yana mai istifhami, neman fahimta a gurin shi, yace kaza, a haka ne ja'a bihi Ma'marun, haka Ma'mar ya rawaito wannan hadisin. Qultu, nace na'am, yace eh. Wato qala Ali kenan, qultu na'am, sai Ali ibn Abdullah yace eh na'am. Qala, yace laqad hafiza kaza, ya hardace kaza. Qala wurin gubi ne, wato qala Sufyan kenan, laqad hafiza, wato Ma'mar ya hardace wannan hadisi daga Az-Zuhri kaza, wato haka, wato har da take daidai. Qala Az-Zuhri, Az-Zuhri yana faɗa shi ma kamar yadda Ma'mar yace walakal hamdu. An gane ko gane ba? Ƙarfe nawa yanzu? Tayyib, ku bar hadisin har darasi mai zuwa, lokaci yayi, ku kwana akan shi. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. In mun dawo akai sai mu sharhi mai wadatacce insha Allah.